Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai, kashi na 42 kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajiya Karima tana sauke wayan a kunnenta, Suhail ya shigo. Wa alaikum assalam daktan mu. Hajiyar mu ya gida? Lafiya ƙalau, ya Yasmin? Tana lafiya ƙalau, ta ce a gaishe ki. Ina amsawa, ina ta son na kira ka tun jiya. Wani abun ne? Na yi magana da mahaifinka sai ce na yi magana da kai akan Nabil ne. Ku za ka sa masa aiki a nan? Tunda a can ɗin karantarwa yake yi, ka san albashin ba mai tsoka ba ne ba, kuma zan fi jin daɗi ya zauna a kusa da ni. Gaskiya ne, amma karatunsa digiri ne ko? A'a, NCE ce. Ba matsala, za a bincika masa in dai zai iya zama a Kaduna. Zai iya mana, inda ka samu ai yafi inda ka saba ai. Haka ne kuma, Hajiya, wata ‘yar duma-duma na gani a gidan nan fa. Hajiya Karima ta yi shiru kafin ta fahimci cewa da Aliya yake magana. Oh, wai Aliya? Eh wallahi, yarinyan ta mun. Kin ga jikinta masha Allah, ga fara'a. A har ka kula da ita. Eh, ai ko kai da na yi wancan satin sai na ji kamar na mata magana amma sai ban yi ba. Ban sani ba ko an mata miji, amma dai gaskiya ni ta kwanta min. Don matarka tana siririya ce, yasa kake sha'awar mai jiki. Aliya dai ba ta da tsayayya a yanzu, amma dai ban sani ba, zan dai bincika maka na ji. Sai dai fa, kar Yasmin ta ga ban kyauta mata ba. Hajiya, Yasmin ai ta san dole zan ƙara aure. Ni ban ce ita kaɗai ce ta zauna a cikin gidan nan ba. Ina son haihuwa. Shekara 9 da auren mu ko bari ba taɓa yi ba. Dole gaskiya zan so ƙarin aure. Gaskiya ne, amma ba ka ce matsalan ba daga gare ku ba ne ba? Ba ni da matsala, ita ma ba ta da ita. Shi yasa nake so na ƙara aure ko Allah zai sa a dace. Kuma kin ga dama su masu ƙananan shekarun nan sun fi saurin ɗaukan ciki. Tunda ban samu Zinnira ba, ai sai na samu ƙanwarta. Hajiya Karima ta yi dariya. Au, dama wai son zinniran kake yi? Eh mana, musamman ma da take cikin nan sai na ji gaba ɗaya ta burge ni wallahi. Ai wannan mijin nata ba zai iya bar maka ita ba. Na ga alama ai, ni sai na lura maka man haushi na yake ji fa. Kila ya kula kana son matarsa ne. Gaskiya dai kan da bai mai da ita ba da yayi kuren mata, kuma da ya sha kishi, dan yana raye zan aure ta, ta yi ta haifa min kyawawan 'ya'ya. Hajiya Karima ta saka dariya tana miƙewa tsaye ta nufi kicin. Kai, Sahil, baka da dama. Allah Hajiya, Zinnira ta kwanta min sosai. Duk da ma dai bana son mace mai jiki, amma dai ita kan ta min gaskiya. Ai itan ma kibar za ta yi ai, bari ta so mu ajiye iyali. Wata macen haka take tana buɗewa daga ta fara haihuwa. Ni dai Hajiya a bincika min wancan ɗin, don Allah na ji idan bata da miji. Zan bincika maka insha Allah. Daga haka ta shige kicin ɗin. Lokacin da Hajiya Karima ta yi wa Umma magana a waya, sai ta nuna kamar ba ta so. Sai ta ji cewa ɗan Alhaji ne wanda Hajiya Karima take aure. Sannan ta nuna kulawanta tana amsawa da ƙarfi. A'a, ba a yi mata miji ba, amma akwai manema. To zai shiga sahun maneman idan Allah ya bashi sa'a shikenan. Ba matsala ai, inda kin yarda da ɗabi'unsa da kuma tarbiyyansa zan samu mahaifinta sai mu yi magana. Sahil bashi da wata matsala, da ina da wata yarinyar ma da zan aura masa. Yaro ne mai kirki, amma fa yana da mata ɗaya, sai dai gaskiya ba taɓa haihuwa ba. Ai idan mata taɓa haihuwan ba matsala bace ba insha Allah. To Allah ya saka mana hannu. Amin ya rabbi. Kin ji Sadam zai fitar da Zinnira ƙasar Masar, a can za a yi mata aiki ta haihu. Eh, haka ta faɗa min. Ni ma na yi wannan tunanin na fita da ita waje domin ta haihu don za ta fi samun sauƙi a can. Allah dai ya raba lafiya shine kawai muke fata. To amin. Daga haka suka yi sallama. Umma ta sauke wayan cike da murna. Lokacin ta samu Abba da labarin nan sai ya nuna rashin jin daɗin sa saboda magana ta fito a ɓangaren Hajiya Karima ne. Shi dai har yanzu ba san ta yake ba. Shirya wanda suka yi da Nabil ma bai so hakan ba da kuma shirin da suke yi da Umma. Kar fa a samu wata matsala. Ni duk abin da ya fito a ɓangaren Karima ba yadda nake yi da shi ba. Ta ce ta yadda da mutumin kuma yana da kirki sosai kuma yana da ɗan rufin asirinsa. In dai Aliya tana son sa ai ba wata matsala bace ba. Ka san dai ba za ta yadda ta yi wani abin cutarwa ba yanzu. Ke kin san mutumin ne? Na gan shi sau biyu zuwan da suka yi kuma gaskiya yana da kyawun sa abinsa. Daga haka ya shiru bai sake cewa komai ba. Sadiq iyakar abin da zai iya a yanzu shine ya rungumi kaddaransa na zama da Ummi a matsayin matansa. Duk da kuwa kasancewar idan ya kalle ta yana jin babu daɗi. Amma a hakan yake riƙe da matansa suka soma shimfiɗa kyakkyawar rayuwa wanda bai taɓa mafarkin zai iya yin ta da bazawara mai yara biyu ba. Yau kimanin wata 7 kenan da auren su, amma har gobe yana jin kishi da bakin ciki idan tana waya da yaranta ko kuma sun kawo mata ziyara gidan. Yana jin cewa ina ma Zinnira ce, da ita ɗin ba taɓa haihuwa ba, sai dai a ce ba budurwa ba ce ba. Yana jin kewan masoyiyansa Zinnira. Irin rayuwar da ya tsara zai yi da ita ta zama labari.
Sannan abu mafi ciwo shine tana auren Sadam, tana zaune cikin farin ciki kamar ba ita ba. Duk lokacin da ya tuna sai ya ji kamar ya haɗiye zuciyarsa ya mutu. Da taimakon Ummi da jajircewa irin nata ya soma azumi na wata 2 a jere har ya gama. Bai taɓa yin zaton zai yi rayuwa mai sauƙi da Ummi kamar haka ba. Mace ce mai addini sosai, duk da kuwa irin gata wanda tashi a cikinsa, bai saka ta watsar da addininta ta rungumi rayuwar Turawa ba. Mahaifinta da kansa ya nemi canjawa Sadiq wajen aiki daga state zuwa federal. Aka sama masa aiki babba kuwa. Irin karamci da Ummi ta yi masa da mahaifinta sai suka ɗaure shi daga yin duk wani yunƙuri wanda ya shafi maganar ƙarin aure. Suna da wata 2 da tarewa a sabon gidansa, police suka kai masa samame, wai suna zargin sa da ajiye makamai a gidansa. Daga can suka tafi da shi, aka tsare shi ana ta bincike. Suka dinga binciken su iya bincike amma ba su samu komai ba. Shi kuma bai yarda ya nuna komai ba. Kowa faɗi yake sharrin maƙiya ne. Babu wanda ya san gaskiyan abin da ya faru, sai shi, sai Ummi, sai kuma Sadam wanda ya samu labarin abin da ya faru. Zinnira. Tun da cikinta ya shiga wata 8 ta fara shirye-shiryen barin ƙasar, duk da kasancewar ba ta son hakan. Amma Sadam ya dage kai da fata sai sun je. Gani yake kamar idan sun je can ɗin za ta iya haihuwa da kanta ba sai an mata tiyatan ba. Har Kaduna ya kai ta suka gaisa da Hajiya Karima suka yi ban kwana, sannan ya dawo da ita suka ƙara wasu shirye-shiryen. Tana ji tana gani suka bar ƙasan, ana ta shirye-shiryen bikin Surayya a cikin wannan watan. A jirgin ta yi ta baccinta har suka isa bata sani ba. Sai da ya tashe ta sannan ta fito da bulelin cikinta tana sanye da abaya. Wa zai zo ɗaukan mu? Ba wanda zai zo, taxi za mu shiga. Har ina? Ta yi masa tsaye tana ɓata fiska. Don fita haraban airport ɗin za mu samu. Akwai nisa? Ba nisa. Ta ƙara ɓata fiska kamar ta fasa kuka. Domin haushinsa take ji yanzu. Tunda cikin nata ya ƙara tsufa take jin haushinsa ba tare da ya mata komai ba. Bille yanzu kuma da ya hana ta zuwa gida har aka gama biki. Shi ke tura kayan nasu, ita kuma tana tafiya kaɗan-kaɗan har suka fito a cikin hall ɗin. Taxi ɗin ya tare musu domin su shiga. Aka saka musu kayansu a baya, shi ma ya shiga. Mai taxi ɗin ya ja motan. Yau ma a ƙirjinsa ta kwana kamar yadda suka saba a gida. Duk da rashin jin daɗin zuwan da take yi sai ta wayance. A lokacin take duba yadda gidan yake da kuma anguwan da suke. Wannan karon shi ya yi baccin gajiya, ita kuma ta haɗa musu breakfast domin ta samu komai a cikin kicin ɗin. Daga abincin ƙasar har irin wanda za ta iya sarrafawa na gida Najeriya. Tana zumuɗin sabon gidan, gashi ko ina glass door ne gwanin sha'awa. Tana tsaye a windon falon tana kallon yadda wata baturiya take wasa da kare, ta ji an rungume ta ta baya. Ya aka kika yi saurin tashi haka? To ban gaji kaman kai ba. Ko kuma saboda dai jiya ban baki aiki kaman kullum ba, shi yasa. Na tausaya miki ne saboda mun yi tafiya mai nisa, shi yasa na ɗaga miki kafa. Au, abun ɗaga kafa ne? Yes, aikin san duty ne. Ta yi dariya tana juyowa ta kalle shi, sai ɗaura hannayensa akan wuyanta. Bari mu karya sai mu je asibitin ko? Kin san nan ba African time ba kamar Najeriya ba ne ba. Bayan sun karya suka shirya suka tafi asibitin. Duk wani abin da ya kamata suka yi mata. Nan ne suka ɗaura ta akan magani kafin lokacin da za ta haihu. Sannan kuma suka yi mata hoto, suka tabbatar masa twins ne. Ranar Sadam kasa bacci yayi saboda farin ciki. Dama shi yana mamakin yadda cikin nata yayi girma sosai. Ga shegen cin tsiya, abu kaɗan baya wadatar da ita sai ta ci da yawa. Kullum da safe sai sun fito ita da Sadam sun motsa jiki. Tafiya suke a ƙasa kullum suna zagayowa kamar yadda likitocin suka bata umarni. Tana shiga wata 9 na haihuwanta, aka yi baikon Suhail da Aliya. A lokacin Surayya tana da wata 1 da aurenta. Zinnira kusan tafi kowa murna. Ta san hakan zai ƙara kusanci da Umma da kuma Hajiya Karima. Ita kanta jin daɗinta ne. ‘Yar uwarta ta samu miji nagari kuma mai rufin asiri, inda ta je ta zauna ta huta har Umma ma ta samu wani abu. Ba a saka lokacin auren mai tsawo ba, dama Abba baya son mace ta jima a gida. Billantana yana gani ta ƙara SSCE ɗinta. Gashi kuma Sahil shi ma baya son a ja abun da tsawo. Ana sauran sati ɗaya a yi mata tiyata. Hajiya Karima ta tare a gidan tana kula da ‘yarta, domin sun ce kar a bari ta yi naƙuda. A lokacin hankalin Zinnira ya tashi sosai, sai a sannan fargaba da tsoro suka cika mata zuciya. A da can baya kan bata kula ba sai yanzu. Sadam ma yana jin tsoron, amma bai yadda ya nuna mata ba, don kan tunanin ya mata yawa. Ranar Alhamis da dare aka shiga da ita tiyata room. Kamin a shiga da ita, babu kalar roƙon gafara da bata yi ba, tana ganin kamar mutuwa za ta yi. Sadam ya kira gida ya sanar musu cewa an shiga da ita tiyata. Suka dukufa suna mata addu'a. Sai kiran waya ake yi ana jin ko ta haihu. Sai Sadam ya faɗa musu cewa har yanzu ba a fito da ita ba. Bayan kaman awa 4, likitocin suka fito da Zinnira daga ɗakin tiyata. Nurse ce take turo ta a gadon asibitin. Idanunta biyu sai hawaye take yi. Sadam yana biye da su har aka je da ita wani keɓantaccen ɗaki aka ajiye ta, sannan suka saka mata jini. Sadam ya ƙarasa kusa da ita ya riƙe mata hannu. Alhamdulillahi, Allah na gode maka. I never thought haka abin yake da sauƙi Sadam. Ido na biyu aka yi min tiyatan ina ganin komai a kwamfuta. Shi ma idonsa cike da ƙwalla ya shafa fuskanta ya sumbaci goshinta.
Na faɗa miki za ki haihu lafiya. Ya riƙe hannunta gam yana kissing ɗinta kamar ya haɗiye ta. Wasu nurses ne suka shigo da gado guda biyu na jarirai. Suna turowa har suka kawo kusa da Zinnira suka jera mata su. Da sauri Sadam ya miƙe tsaye yana kallon kyawawan 'ya'yan nasa lafiyayyu. "Baby, twins da gaske?" Ya faɗa yana kallon Zinnira, hawaye yana sauko masa. Sai ta kiɗa masa kai ita ma tana hawayen. "Oh my God." Ya faɗa kamun ya faɗi ya yi ma Allah sujudan godiya. Sannan ya nufi babies ɗin. Ya ɗauki ɗayan ya duba, ya sake ɗaukan ɗayan ya duba, ya rasa inda zai saka kansa domin farin ciki. Bayan kamar minti 30 da Hajiya Karima da Sadam aka fidda su a cikin ɗakin, aka yi mata alluran bacci domin ta samu ta huta. A waya Sadam ya ta tura musu hotunan twins ɗin wanda aka haifa masa duka maza. Kowa yana murna yana taya shi farin ciki. Kwanan ta 2 a asibitin aka sallame ta. Dama a gidan ta ƙara kwana 2 kafin suka dawo Najeriya gaba ɗaya. A airport ɗin Zinnira ta ga ƙauna a gurin momi da familinta. Kowa so yake ɗauki twins ɗin. Ita kuma tana jikin Sadam, yana rungume da abansa tana takawa a hankali suka shiga motan. Ban ɗauka zan rayu kaman haka ba. Ban ɗauka kowa zai yi farin ciki da haihuwata kaman haka ba. Na ɗauka zan haihu ne a cikin baƙin ciki, na mutu kuma na bar abun da na. Bai bari ta ƙarasa ba, sakamakon yatsunsa guda biyu wanda ya saka mata a cikin bakinta ya riƙe harshenta, sai kuma ya sumbaci kanta. "I love you so much, Hayati." Ta ƙara rungume shi har direban ya sauke su a gida gurin Umma. Ban taɓa kawa za ta ga haka ba. Gaba ɗaya an canza samfarin gidan, tsakar gidan gaba ɗaya ya koma tiles. An ƙara wani ɗaki guda ɗaya a gefen na Nabil, an zuba mata komai na buƙatanta a ciki. Ko ba a faɗa mata ba, ta san wannan aikin bai wuce na Sadam ko Dadi, don jikansa ya taso a gida mai kyau. A tare suka shiga ɗakin da Sadam, ya zaunar da ita a katuwan katifa wanda aka saka a ɗakin. Idan akwai wani abun da bai miki ba a ɗakin, sai ki yi magana sai a canja miki. Hannunsa ta riƙe sosai. Ka canja min duniya ta gaba ɗaya. A da duhu ne, yanzu kuma haske ne. A cikin wautata ka iya fahimtar da ni yadda zan jajirce na zama mace. Na gode wa Allah da ya bani kai a matsayin mijina. Murmushi yayi ya saki hannunta, ya miƙe tsaye saboda hayaniyar mutane wanda yake ji a waje. Dama sai da suka wuce da twins ɗin aka kai su gurin Dadi, ya gansu sannan suka nufo gidan nasu. Bayan sati ɗaya aka yi bikin sunan twins. Irin alherin da Zinnira ta samu a gurin Hajiya Karima da ‘yan uwanta kaɗai baya misaltuwa. Belle kuma momi ga uwar barka wanda Sadam ya haɗa mata, kamar an ce masa daga kanta ba ta sake haihuwa ba. Ranar suna, ‘yan biyu suka ci suna Adam wato sunan Dadi, ɗayan kuma momi ce ta zaɓa masa sunan mahaifinta wato Usman. Aka yi musu alkunya da Sultan da kuma Amir, sai dai momi tana kiran Amir da abbanta. Wata 2 Zinnira ta yi a gida sannan ta koma gidan mijinta. Daman shi ya fi kowa matsuwa ya ga matarsa da 'ya'yansa suna kusa da shi. Wata yarinya karama aka samu take riƙe wa Zinnira babies ɗinta tana taimaka mata da wasu abubuwan. Ba ta yi wata 2 da komawa ba, aka yi bikin Aliya da Sahai. Babu irin kukan da bata yi ba, ganin cewa za ta yi nisa da Umma ta kusanci Hajiya Karima. Sai dai babu yadda ta iya, kaddaran aure ne domin babu inda baya kai ya mace. Farin cikin ta ma ɗaya, Nabil ya koma Kaduna da zama saboda aikin da aka samu masa a can. Sadiq suna rayuwa ne cikin farin ciki bayan aurensu da shi da bazawaratinsa. Duk da kasancewar a yanzu tana cikin watan haihuwanta ne, shi yake taimaka mata da wasu abubuwan na buƙata. Bai taɓa sanin cewa shi ma mutum ne mai sa'a ba sai yanzu. Duk yanda yake ganin ba zai iya rayuwa da bazawara ba a matsayinsa na saurayi, sai ya ga alfanun abun yanzu. Ta wani gurin ma ga tarin albarka. Lalle shi ma ya yadda akwai tarin albarka a auren bazawara. Wani lokacin ma auren bazawaran har ya fi na budurwa. Ko ba komai dai ya yi koyi da fiyayyen halitta kuma ya samu abubuwa wanda bai taɓa tsammanin samu ba. Tun daga kan babban gida da babban aiki da kuma damar da ya samu na biyan naira miliyan 20. Bugu da ƙari kuma ga kuma taimakon da mahaifinta yi masa ya fitar da shi daga ƙangin ƙazafi wanda aka masa, wanda a da aka so a kashe gidan yari sanadin hakan. 5 ga watan 2, Ummi ta haifi masa kyakkyawan saurayi Mutallab, aka yi masa laƙani da Aryan. A wannan lokacin Zinnira tana rainon yaranta ne wayanda suka yi shekara 2 da wata 1, ga kuma karatunta wanda ta saka a gaba. Duk yadda take tsammanin abin zai zo mata da wahala sai ta samu akasin tunaninta, kasancewar Sadam yana taimaka mata sosai. Idan tana makaranta wani lokacin yana gida tare da yaransa, idan kuma dukkansu ba sa gida sai a kai su gurin momi ko Umma. A haka dai har ta kammala karatun nata. A Sokoto ta yi bautan ƙasa. Bayan ta kammala ya ɗauke ta da yaransa suka koma Abuja. Komawansu sai suka kafa wata sabuwar rayuwa mai cike da ƙaunar juna da kuma farin ciki. Sai da yaranta suka girma sosai suka shekara 7 sannan ta sake samun wani cikin. Ta haifa masa mace ana kiranta Intisar. Haihuwar ta biyun ma kamar ta farkon ce, an kashe dukiya sosai ganin cewa ta jima bata haihu ba. Kuma farin cikin wannan karan ta haihu da kanta saboda ta samu lafiya sosai. Bayan wani lokaci, Zinnira ce a gaban wata gogaggiyar 'yar jarida tana amsa tambayoyinta ɗaya bayan ɗaya.
Ban yi karatu don na yi aiki ba. Hasali ma ni aiki bai taɓa burge ni ba, kuma sana'a ba ta gabana. Amma bayan mun dawo garin Abuja da zama, sai mai gidana ya bani sha'awan fara sana'a. Da na yi tunani sai ce bari in fara gwadawa da turaren wuta ɗan Sokoto wanda zan rinka sarrafa shi da kaina ina fitarwa. Saboda ba ko ina ne za a samu mace mai irin wannan sana'ar ba a cikin garin Abuja. Sannu sannu sai abin ya karɓu har muka fara fitarwa gari gari. Yanzu dai gashi har mun kafa kamfani a wajen garin Abuja. Masha Allah, yanzu ma'aikatanki za su kai nawa? Za su haura 200 amma ba su kai 300 ba. A taƙaice dai muna da ma'aikata 274. Amma ta ya kike kula da yaranki da mijinki da kuma kamfaninki a lokaci ɗaya? Well, kamar kowace mace, ni ma mace ce. Ina da yara huɗu ga kuma mijina. Sai dai shi yake bani goyon baya sosai kuma yake tsayawa yaransa idan bana gida. Ni kuma ina ƙoƙarin ganin cewa na bashi hakkinsa tare da yaransa. Nake ba su kulawa duk da sun iya kula da kansu. Masha Allah, ya kike hango kanki nan da shekara 5 masu zuwa? Ina hango kaina a uwa mai kula da yaranta, kuma mace jajirtacciya mai ba mijinta kulawa a koyaushe. Sannan ina da burin buɗe association wanda zan rinka taimakawa gajiyayyu da kuma marasa ƙarfi. To Allah ya yi da nufi. Amin. To a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Mace Mutum da Zinnira Muhammad Mrs. Saddam Kazaure. Ku tara da mu a wani satin domin jin wace bakuwa ce za mu ɗauko muku. Ni ce Maryam Kabir nake muku sallama sai wani makon. Sai da aka ɗauke kimara a kansu sannan Zinnira ta yi mata sallama tare da alheri. Ta shiga motanta ta nufi gida, zuciyanta fes ranta kal. Tana shigowa Namra ta tarbe ta, tana faɗa mata abubuwan da yayunta suka yi lokacin da Zinnira ba ta gida. Daman haka take, ta iya shaida, ko haranta kai sai ta faɗa bille kuma ka mata wani abun babba. Zinnira ta ja hannun ƙaramin ƴarta Namra suka shiga cikin falon, fiskanta ɗauke da murmushi. Tammat bihamdillah. Hausawa suka ce laifin daɗi ƙarewa, komai yayi farko zai yi ƙarshe da yardan Allah. A nan na kawo ƙarshen littafin nan mai suna Zaɓin Rai mai sa nadama da dana sani. Sai dai wasan bai ƙare ba, saboda Saddam da Sadiq za su sake haɗuwa a wata sabuwar duniya a cikin sabon labarin marubuciyar mai suna Abokin Rayuwa, labarin Aryan da Anna. Labarin budurwan Saddam wanda ya zama banza da ita zai zo muku a cikin sabon littafi mai suna Abokin Rayuwa insha Allah. Wannan cewar marubuciyar kenan. To masu sauraro, ni ma a nan na kawo ƙarshen karanta muku wannan littafi mai suna Zaɓin Rai. Godiya ta musamman gare ku baki ɗaya fans na Ash Multimedia waɗanda kuka yi ƙoƙari ku dinga bibiyan wannan labari tun daga farkonsa har muka kawo ƙarshen sa. Ina godiya matuƙa da lokacinku da kulawanku da kuma jimirin sauraronku. Gare ki marubuciya Khadija Candy, muna godiya matuƙa da wannan littafi da kika ba mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, ya ƙara ɗaukaka, ya sa ki fi haka. Hakanan kuma ga ita Hajiyar ta ɗauki nauyin kawo wa'innan littattafai da za a karanta muku na tsawon shekara ɗaya, ita ma muna ƙara godiya a gare ta, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raye zuri'a, Allah kuma ya sa tafi haka. Da wannan nake sallama a gare ku baki ɗaya har da su Duna na cikin labarin. Sai mu tara a gobe da yardan Allah za mu fara kawo muku sabon littafinmu wanda zai fara zuwa a cikin wannan channel ɗin wanda ni ce zan karanta muku shi insha Allahu Rabbi kamar da yadda aka saba a daidai lokacin da muka saba kawo labari. Da fatan za ku kasance da ni a gobe domin jin wani sabon labari ne zan kawo muku haka. Ina godiya da lokacinku, Allah ya saka da alheri, ina muku fatan alheri a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so a zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, Ba olsa ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam, yaro ko kuma babba. Sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba. Sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka, yawan kulawa sunansa taki. In ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi. A cikin so ana buƙatar mai karaki, sannan so yana buƙatar furci na baki. Mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.